Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a cikin wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 55 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbala ta rubuta.
Inda za ku ci gaba da kasancewa tare da ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita.
Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar ta ce, "Haba, kada ki damu Sa'ida, babu wanda zai ji maganar nan." Na ɗauko mata kuɗi ta karɓa tana ta godiya. Direba na sa ya ɗauke ta a mota domin ya kai ta inda ta nufa. Miƙewa na yi na shiga ɗaki. A nan muka tsaya, insha Allahu yanzu za mu ɗora.
To kafin mu ɗora, bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraronmu na kullum waɗanda suke ƙoƙarin yi mana kwamen. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga dukkanin waɗanda suke yi mana kwamen da lakin da wanda ma ba su sami damar yin kwamen ɗin ba.
Ita ma ta ce in yi gub da ke baby ashe ke.
Bayan tafiyar Uwale na jima a zaune ina nazari akan shawararta. Tabbas dole manya su shiga cikin al'amarin tunda duk iya bakin ƙoƙari na yi akan kada maganar ta fita waje. Wani ya ji ya ƙi bani haɗin kai. Ni na so a ce daga ni sai shi muka kashe matsalar mu, amma rashin fahimtar sa yasa ya mayar da al'amarin wani iri. Matuƙar kuwa na ce zan ci gaba da zama da shi a haka, to rayuwata tana cikin garari tunda ni Allah ya halicce ni cikin masu tsananin buƙata. Wannan dalilin ya sanya kawai na yanke shawarar tunkarar iyayensa da maganar, sai dai kuma ban san ya za a yi na iya faɗa musu maganar ba. Kawai idan kin je gidan ki samu mahaifiyarki shaida mata halin da kike ciki a gidan aurenki. Zuciyata ce ke tunasar da ni abin da ya dace. A zuwar zuciya na sauke na amince da shawarar Uwale da kuma shawarar da zuciyata ta bani akan al'amarin. Bai dawo gidan ba sai bayan 9 na dare, ko da ya dawo ɗin bayan ya yi wanka, falo ya fito ya zauna yana abin da ya saba, lissafi da amsa kiran waya duk ya biya wani murtuke fuskarsa don kada na yi masa maganar magani. Sai kawai na tashi na bar masa falon na shiga ɗakina. Na yi wanka na kimtsa na kwanta kan gado ina tunanin yanayi na rayuwa. Bacci ne ya ɗauke ni na dinga wani mummunan mafarkin da ya sa ni tashi a firgice. Ina takura jikina.
Shirya shagali.
Fitila na kunna ina wulƙita idona a ɗakin, gani nake kamar yaron yana ɗakin ya ɓuya a wani gurin. A sanye na sauko daga gadon na shiga duba bayan labule, gani nake kamar ya ɓoye a wurin. Jiki a mace na shiga toilet na wanke jikina na fito na zauna gefen gado tare da zabga tagumi. Yanayin da muka yi mu'amala da yaron a cikin mafarkin tamkar a zahiri shine al'amarin ya masifar firgita ni. Gaba ɗaya komai nawa ciwo yake min na jikina. Da zafin ajiyar zuciya na sauke na koma na kwanta tare da runguma filo. Rintsa idona na ina sake tunano yadda yaron yake sarrafa ni a mafarki. Babu abin da baya yi min.
Babu ke na yi hub da ke baby.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah ya Allah, abin da nake ta nanata kenan ina birgima a gadon, masifaffen tashin hankali yana taso min. Ganin ina neman mutuwa ne yasa na miƙe a jigace na nufi ɗakin Yaya Aminu, duk da na san ba wani abin zan samu ba. Ina ganin dai ko rungume ni ya ai zan ji daɗi. Na buɗe ƙofar take na shiga tare da mayar da ƙofar na rufe, yana kwance a gadonsa yana bacci hankalinsa a kwance. Ajiyar zuciya na sauke na ƙarasa a hankali na kwanta a kusa da shi tare da ɗora kaina a ƙirjinsa. Ajiyar zuciya dai na sake saukewa a hankali na shiga kiran sunansa. Shiru bai amsa ba, sai kawai na shiga tattaɓa shi. A firgice ya tashi zaune ya wani ture ni na matsa gefe guda. Fitila ya kunna yana kallo na haɗe da matsawa baya, na kalle shi da idanuwana da suka ƙanƙance saboda fitilar da ke damuna. Ya Aminu, ina cikin wanayi, ka taimaka min. Hannu ya ɗaga min tun kafin na ƙarasa ya ce, "Sa'ida, wani irin taimako zan yi miki kamar baki san komai ba, me yake damun ki ne?" Murya na rawa na ce, "Don Allah ka taimaka min. Mara ta ciwo take." Kansa ya dafe yana cije lip ɗin shi. Jikinsa na matsa na ɗora hannuna a kansa, da sauri ya ture ni ya hana harara ta ya ce, "Kada ki janyo wa kanki ɓacin rai Sa'ida. Ni ba zan iya aikata miki komai ba a yanzu, ki rabu da ni na yi bacci." Raina ne ya soma ɓaci na ce, "Haba Yaya Aminu, yaya kake wannan magana kamar ba namiji ba? Ka yi min dabaru don Allah na samu Hankali na ya kwanta. Sa'ida, idan na miki dabaru kin samu gamsuwa, ni kuma fa za ki bar ni cikin halin damuwa. Ki yi haƙuri, ni ma ina buƙatar na ji. Amma gaba ɗaya na ajiye maganar aure a gabana saboda lalurata. Ina ganin zan iya kare rayuwata a haka, saboda haka ki ci gaba da haƙuri, insha Allahu komai yana da ƙarshe. Yana gama maganar sa ya miƙe ya shiga toilet ya bar ni da baki a sake ina bin sa da kallo.
Naki sun shaida.
Ya jima a ciki kafin ya fito ya kalle ni da faɗin, "Ashe baki je kin kwanta ba, kina zaune?" Ba tare da na ce masa komai ba na sauko daga gadon na kama hanya na fita daga ɗakin. Zuciyata tamkar za ta fashe saboda tsabar takaici da baƙin ciki. Rubda ciki na yi kan gado na dinga rizgar kuka ina roƙon Allah ya kawo min ɗauki. Jaraba sai ƙara nunnunkuwa take, al'amarin da ya firgita ni matuƙa ba tare da na yi tunanin abin da ka iya zuwa ya dawo ba. Na ɗauki wayata na kunna lambar Khalid na lalubo na shiga gurin kira. Muryar wani na ji ta doki kunne na, da sauri na cire wayar ina duba, tabbas lambar sa ce. To ya aka yi wayarsa ta je hannun wani? Da wa nake magana ne? Mutumin ya yi magana a sanye. Na ce, "Sunana Sa'ida daga Kano, ina so na yi magana da Khalid." Ya ce, "Eh, na ga sunanki a kan wayar, sai dai ki yi haƙuri fa domin Khalid baya ƙasar nan, sun tafi wata ƙasar Amerika." Jiki a mace na ce, "Don Allah babu yanda za a yi ka bani lambar da yake amfani da ita a can ɗin?" Ya ce, "Zan iya baki mana, sai dai ko na baki lambar bai zama lallai ki samu amsa akan lokaci ba saboda kullum yana busy." Na ce, "Babu matsala, ka bani lambar." Ya ce, "Ok, bari na yi miki text." Ajiyar zuciya na sauke da faɗin, "Na gode sosai." Wayar na kashe ina ɗan jin sauƙi a cikin zuciyata. Namba ya turo min, na yi sauri na yi saving. Agogo na duba, ƙarfe 12:40. Ina so na kira shi amma kuma ban san me zan ce da shi ba.
Ke baby, na yi wuf da ke.
Gwada kiran wayar na cikin ikon Allah ta shiga, sai dai har ta ƙaraci ringing ta katse bai ɗauka ba. Text na tura masa na shaida masa cewa ni ce nake kira ya ɗauka. Lokacin suna ɗakin duhu shi da abokansa domin ba su jima da fitowa daga filin wasa ba. Ko da ya duba text ɗin sai kawai ya share ya ƙi kiranta, akan wani dalili za ta kira su da daddare? Ta tayar masa da hankali ta hana shi gudanar da abin da ke gabansa. Wayar ya ajiye kan durowa ya shiga toilet. Daidai lokacin da na sake kiran wayar ta yi ta ringing babu wanda ya ɗaga cikin jama'ar da ke ɗakin, kowa harkar gabansa yake.
Kyau fuskar ki na kyalkyali.
Sai bayan ya fito daga toilet ɗin yana tsane jikinsa da tawel, Salmanu ya ce, "Khalid, an kira wayarka kana wanka kuma da alama daga gida Najeriya ne." Ya ce, "Salmanu, rabu da ita don Allah, Anti Sa'ida ce. Me za ta yi min da daddare salon ta jaza min masifa ta kuma hana ni gabatar da uzurina?" Salmanu ya ce, "Amma na yi mamaki ba, to me za ta ce maka bayan tana gidan aurenta?" Ya ce, "Ni ma abin da na gani kenan."
In yi wuf da ke, na yi wuf yau a.
Salmanu ya yi jim yana nazari ya ce, "Baka kuma tunanin ko wata matsalar ce ta faru a gida ta kira ka ji ko menene?" Girgiza kansa ya ce, "A'a, ba zan kira ta ba Salmanu, idan wata matsalar ce babana zai kira ni ya faɗa min tunda yana da namba ta." Salmanu ya ce, "To shikenan, Allah ya sa alkhairi ne." Yana ƙoƙarin sanya shirt nika a jikinsa ya amsa da, "Amin ya Allah." Jikina a mace na ajiye wayar na kwanta rigingine, idona na kallon rufin ɗakin, hawaye kawai yake zuba a fuskata. Duk yanda na so da na samu bacci a daren abin ya gagara, yanda na ga rana haka na ga dare. Na tashi da wata irin kasala da mutuwar jiki. Da ƙyar na shirya breakfast na samu na yi wanka na kintsa jikina na fito falo na zauna ina jiran fitowarsa. A shirye ya fito da shirin fita kamar yadda ya saba, babu yabo babu fallasa muka gaisa da juna. Na miƙe na nufi gurin cin abinci ya biyo bayana. Haka muka yi zaman kurame a gurin babu wanda ya magana da ɗan uwansa tun bayan gaisuwar da ta shiga tsakaninmu. Kallonsa nan yana goge bakinsa da tissue na ce, "Ya Aminu, ina so ka ajiye ni a Hotoro mu gaisa da mutan gida." Jim yayi na minti 2 kafin ya ce, "Ina fatan a kimtse kike." Na ce, "Eh, mayafina kawai zan ɗauko." Ya miƙe da faɗin, "Okay, to ki yi sauri ki fito ki same ni a bakin mota." Da sauri na miƙe da faɗin, "To shikenan." Hanyar fita ya kama, ni kuma da sauri na shiga ɗakina domin ɗauko mayafina. Ko a motar ma haka muka yi zaman kurame, sai jefi-jefi muke magana da juna. Waya kuwa ban san iya adadin nawa ya amsa ba, duk wayoyinsa a lokaci guda sai a kira sai ya gama da wannan sai ya ɗauki wannan. A tsaitsaye ya shiga gidan suka gaisa da mutanen gidan ya wuce ya tafi kasuwa. Ni kuwa kowane ɗaki sai da na bi baya ɗaya bayan ɗaya muka gaisa, sai dai na jima a ɗakin mahaifiyarsa muna hira sama-sama kafin na fito.
Kyau fuskar ki na kyalkyali.
Umma Habiba ta kalle ni da faɗin, "Ina fatan dai kuna zaune lafiya babu wata matsala." Shiru na ina wasa da hannuwana ta ce, "Sa'ida, idan da akwai matsala ki faɗa min.
Ba ki da wacce ta kai ni a duniya. A ranar ce haka ne Umma, sanin hakan ne ma yasa na zo gurinki domin na shaida miki abin da yake faruwa. Zama ta gyara tana kallo na a nutse ta ce, to ina sauraron ki. Na jima kaina a sunkuye kafin na ce, Umma, ashe ya Aminu ba shi da lafiya? Ta ce ban gane ba, idan Aminu ba shi da lafiya ai za ki fi kowa sani. Ya za kuma ni da nake gefe guda ki tambaye ni? Ajiyar zuciya na sauke na ce, Umma, ki fahimci magana ta mana, ya Aminu a zahiri lafiyayye ne amma a baɗini nakasashe ne. Ta dinga kallo na tana neman ƙarin bayani. Murya na rawa na ce, Umma, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Kamar yadda kika faɗa haka ne, bani da wanda zan kai wa matsala ta ya saurare ni sai ke da kika haife ni. To ina so na sanar miki da cewa tsayin watannin aurena da yaya Aminu, wata mu'amalar aure bata taɓa shiga tsakanina da shi ba, gaba ɗaya ba shi da kuzari, ba shi da girma irin na maza, haka nake zaman haƙuri har aka kawo wannan lokacin da na kasa haƙuri na zo na shaida muku. Ko da taimakon da za ku yi a matsayinku na iyayenmu, tunda ni ma na yi iyakacin bakin ƙoƙarina a kan matsalar. Ido ta tsira min tana girgiza kanta. Daga ganin yanayinta, al'amarin ya bata mamaki. Sa'ida, yanzu tsayin wata 4 da kwanakin aurenku babu wata mu'amala ashe? Kaina na ɗaga mata, hawaye na ƙoƙarin ƙwace min, ta ce amma al'amarin ya bani mamaki matuƙa, kuma babu kama ko kaɗan, to shin me yake damun wannan yaron haka? Na ce wallahi ni ma ban sani ba, gashi baya son shan magani. Dan har zuwa na gidan Gwaggo Uwale ta je can ƙauyen Daɓurau ta samo masa magani, amma sau 3 kacal ya sha ya ce a zubar da shi, ba zai ƙara amfani da shi ba. Umma Habiba ta ce ai to hakan ba za ta yiwu ba, dole ya nemi magani domin rayuwa ba za ta taɓa tafiya haka ba. Wace mace ce za ta zauna da shi a haka? Babu shakka dole yau mahaifinsa ya san halin da ake ciki domin ya san matakin da zai ɗauka. Na ce Ummu, ni wallahi da ya bani haɗin kai a gida babu wanda zai ji ko ya gani, tunda dai wannan maganar ta sirri ce bai kamata a faɗa ba. Amma duk ƙoƙarina akan hakan bai samu ba, gaba ɗaya ma yanda na fahimce shi matsalar ba ta damunsa. Ummu ta shiru tana nazari kafin ta ce ko shi yasa ya ƙi aure ne saboda ya san ba shi da lafiya. Na ce to ina jin dai haka ne manufarsa. Ta ce to ai shi kenan. Allah ya yi mana magani, kuma na ji daɗi da baki rufe maganar ba. Kika fito kika faɗa domin a san matakin ɗauka, saboda haka kada ki damu, insha Allahu yau idan Alhaji ya dawo zan sanar da shi maganar. Ajiyar zuciya na sauke da faɗin to shikenan Umma, Allah ya yi mana magani. Ta amsa da amin ya Allah.
Yau an ɗauran aure na da ke. Babu irin
Ko da Alhaji Samsu ya samu labarin abin da yake faruwa sai ya rasa bakin magana, ya shiru yana mamakin al'amarin. Da ƙyar ya iya ɗaga kansa ya kalli inda nake zaune, kaina a ƙasa ya ce Sa'ida, ina neman gafara a gurinki a bisa wannan al'amari da ya faru. Wallahi da na san yaron nan yana da matsala da ban tilasta ki aure sa ba, ni duk abin da yake faruwa ban sani ba, bani da labari. Shi bai faɗa min ba kuma mahaifiyarsa ma haka, saboda haka ki yi haƙuri da wannan al'amari, na san an yi miki laifi amma matuƙar al'amarin nan ya zama da akwai cutuwa a ciki to zan sanya Aminu ya sawwaƙe miki, sai ki yi auren da hankalinki zai kwanta. Umma Habiba ta sauke ajiyar zuciya a sanyaye ta ce Alhaji, ba za a yi gaggawar yanke hukuncin rabuwa ba, kamata ya yi shi Aminin ya nemi magani domin a duniya babu cutar da bata da magani, amma kada ka ce za ka raba auren. Ya ce haba Habiba, yaron nan ya bani mamaki matuƙa, wato ashe ya san yana ɗauke da lalura irin wannan amma bai taɓa zama tare da ni mun yi maganar ba. To Habiba, ta yaya za a yi rayuwar aure babu wannan mu'amalar? Akwai cutuwa a ciki, dole a raba auren. Murya na rawa na ce a'a Alhaji, ka dai kira shi ka yi magana ya mayar da hankalinsa gurin neman lafiyarsa, ni ma bana so a kashe min aure na, ina tausaya masa halin da yake ciki. Kallo na yana girgiza kansa ya ce Sa'ida, haƙiƙa ke ‘yar halak ce kuma haƙiƙa ke ɗin matar rufin asiri ce. Duk namijin da ya dace da samun mace kamar ki ya samu jin daɗin duniya. Ina roƙon Allah ya miki albarka, ya azurta ki da ‘ya'ya masu albarka, kuma insha Allahu kamar yadda kika buƙata cewa ba kya so a raba aurenki da Aminu to ba zan raba ba, amma dole duk inda magani yake ya je ya nema kuma ya tsaya tsayin daka gurin amfani da shi.
Kin ci ado mai kyau, fuskar ki na kyalkyali.
Umma Habiba ta ce eh, dama hakan shine maslaha a tsakaninsu. Ubangiji Allah ya bashi lafiya kamar kowane ɗa namiji. Cikin alhini da damuwa ya amsa da amin ya Allah. Tunda na shiga motar na ga fuskarsa kamar hadari, na sha jinin jikina. A sanye na ce ya Aminu, ya kasuwa da jama'a? Shiru ya min a zafafe ya ja motar Muka bar gurin. Sunkuyar da kaina na yi, gabana na faɗuwa, wato saboda mahaifinsa ya yi masa faɗan gaskiya yake jin haushi na akan gaskiya. Ni ina ganin idan da mutunci ban cancanci wannan sakamakon daga gurinsa ba, tunda duk abin da nake saboda lafiyarsa nake, babu laifi domin iyayensa sun san halin da yake ciki. A haka muka isa gida kamar kurame. Yana gama fakin ya buɗe motar da sauri ya fita ya bar ni a ciki. Na jima ina mamakin al'amarin kafin na fito da sanyaya jikina na bi bayan shi. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.
Baby, na yi da ke. Dangi na ki sun shaida na yi da ke. Dangi na wasun shaida na